Al-mahid shine taken babin da yake bayanin mace ta warware gashin kanta yayin da za ta yi wankan al'ada. To ga hadisin na Aisha da makaranta, ina aka ambaci tsefe gashi? Ina aka ambata? Ha? Babu a wannan riwaya. Sai mu koma riwaya ta hadisin da ya gabata na baya, babu imtishatil mar'ati inda ghusliha min al-mahid, babin da yake bayanin mace ta tsefe kanta ta taje yayin da za ta yi wankan haila. Malam ya maimaita babin ne da wani dan can ya ce imtishaq ne, nan kuma sai ya ce naqdu ash-sha'r. Can ya ce ta tsefe kanta ta taje, nan kuma sai ya ce ta warware gashin kanta. Abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. To kenan sai mun koma hadisin baya, tunda dama ya takaita riwayar, shi zai yi mana bayanin abin da wannan hadisi na ko babi na gaban wancan babi yake kunshe, ma'ana hukuncin da yake ɗauke da shi. A hadisi na baya, a babi na baya, babu imtishatil mar'ati inda ghusliha min al-mahid. Idan mun duba za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya taddana na Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta, al'ada ta zo mata, ya ce ta yi haƙuri ta ci gaba da isna'i ma yasna alhaj, ke ci gaba da duk abin da mai aikin hajji yake yi, ghaira Allah ta tufi bil baiti hatta tatuhuri, sai dai kada ki yi dawafi a ɗakin Allah har sai kin yi tsarki. A wancan riwaya ta baya kenan, fa za'amat anna hadat, take ba da labari cewa ta yi al'ada, sai ta ce walam tathur hatta dakhalat hal ta dakhalat lailatu Arafa. Nana Aisha ba ta yi tsarki ba har daren da za a fita Arafa, ranar 8 ake fita Mina, ba ta yi tsarki ba sai washe gari za a fita Arafa. Fakalat ya Rasulullah, a wace riwaya ta ce ya ma'aikin Allah, hadhihi lailatu Arafa wa inna ma kuntu tamatta'tu bi umra. Gashe gobe washe gari ne za a yi Arafa, kuma gashi ni na yi niyya da umra, tamatta'tu bi umra, na yi niyya da umra. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, an qudi sha'ra, an qudi ra'saki, ki warware ainihin gashin kanki, wamtashiti, sannan ki taje kan. Kaga an qudi dama naqd sha'r gashi ya zo a nan, ko ba haka ba? Yace ki warware gashin kanki, sai ya ce wamtashiti, ki tsefe kanki, ki taje. Sai ya ce wa amsiki an umratiki, ki dakatar da umaraki. Amsiki ma'ana ki tsayar da umarar, ki dora hajji, ki ci gaba da aikin hajji. Fa fa'alat, haka ko ta yi, haka ko ta yi. Tace bayan ta gama, falamma qadaytu al-hajja amara Abdurrahman laylatal hasba fa a'marani min at-tan'im. Bayan an gama aikin hajji, daren da ake dawowa lailatul hasba daga Mina, bayan an kammala aikin hajji, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdurrahman dan uwanta ya kai ta Tan'im ta niyyar umra. Kenan in ma haɗa riwaya biyun nan ne za mu samu wannan bayanin da Nana Aisha ta yi a riwaya wannan babi na naqdul mar'ati sha'raha inda ghusl mahid. A can ka gani da za ta yi wanka domin yin niyya za ta fita Arafa, me ya ce? Ki warware gashin kanki, an kuɗi sha'ra ra'siki, ki warware gashin kanki, wamtashiti. To shine wannan da ma'ana wannan ne dalilin yin taken babin, mace ta warware gashin. Sai dai kuma yanzu ana matsalar warware gashin kai, za ta yi wanka domin ta shiga ainihin wato aikin hajji ko? To sai take cewa har wannan daren ma ba ta yi tsarki ba, ranar da za a fita Arafa. To wani wankan za ta yi kenan? Wani wankan za ta yi? Wankan ihlal, wankan ihram ne na niyyarta da aikin hajji ne ake magana a wannan hadisa. Mun karanta a darasi da ya gabata, ko ba haka ba? Muka ce akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta yi wanka, ya yi mata umarni cewa ta yi wanka bayan ta tsefe gashin kanta. In qudi sha'r rasiki wa ghtasil, ki wanka bayan kin warware gashin kanki. Saboda haka mun karanta a darasi da ya gabata cewa malamai sun tattauna, sun ƙari juna ilimi akan mas'alar da malam ya kawo babi a nan, kamar yadda babin da ya gabata ma dai nafsin mas'ala ne, babin ƙarshe da makaranta a wancan darasi shine mas'alar shin wajibi ne ga mace Ta tsefe gashin kanta in za ta yi wankan al'ada ko kuma a'a mustahabbi ne? Darasi ne na ƙarshe da muka biya muka karanta. A wannan riwaya ta biyu akwai ƙarin fa'ida. Ƙarin fa'ida ɗin shine faɗin ma'aikin Allah sallama man ahabba an yuhilla bi umratin falyuhlil. Anan kaga ya ba da zaɓi ne, wanda yake so ya aje umrarsa yayi niyya da aikin hajji. Sai manzo Allah ya bayyana cewa saboda shi dalilin da yasa bai warware niyyarsa ba, ya zo da me? Da hadayarsa, kamar yadda za mu karanta nan gaba. Wannan matsala ɗaya kenan. Matsala ta biyu kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zabi ya ba wa sahabbai game da su canja niyya daga umra su koma aikin hajji, ai afwan, daga aikin hajji su koma umra, zabi ya ba su. Sai matsala ta biyu da a nan bai kawo riwayar da shi Imam al-Bukhari ya shi ibn Az-Zabidi Allah ya masa rahama ya takaita riwayar nan inda yake cewa qalat abin nan to inda take cewa yake ka riwayar Aisha Allah ya kare yadda gare ta, inda tace fa ahlaltu bi umra, bayan kenan an gama aikin hajji. Qalat arsala mai akhi Abdurrahman ila at-Tan'im fa ahlaltu bi umra, sai ya ce wa lam yakun fi shay'in min dhalika hadyun wala sawmun wala sadaqa. Kaga a nan kamar maganar Nana Aisha ne. To wani abubuwa guda biyu shine karin da muka samu akan riwaya da ta gabata. Sai mu koma baya kafin mu zo kan wannan abin, wannan matsala guda biyu da muka ambata. Sai mu koma baya. Koma baya ina nufin matsalar mace ta warware gashin kanta, mun yi magana a darasi da gabata. Yanzu abin nan fagen naku ne, tun da dama kuna nan aka yi ko, sai ku kawo min dalilan jumhur da suka ce ba sai ta warware gashin kanta ba a wankan janaba ko wankan haila. Imamu Ahmad ya ce a'a, wajibi ne in wankan haila ne ta tsefe gashin kanta, kuma an kawo maganganu da kowa dalilan da ya dogara a kai. Saboda haka daga hannun dama bismillah, sai ku kamun hujjojin abin da muka ambata a darasi da ya gabata, mu dan yi muraja a takaitacciya kafin mu dora. Na'am, wane ne wanda zai bayani? Kai ne? To bismillah. Alaikum salam.
Shine kamar in ya zama na cewa duk lokacin da mace za ta yi wanka ba na jinin cuta ba.
Yanzu kai hujjar jumhur za ka kawo ko kuma hujjar Imamu Ahmad?
Hujjar jamhur.
Jumhur me suka ce a dangane da hukuncin mace da ta tsarkaka daga jinin al'ada za ta yi wanka, shin sai ta tsefe kanta? Ita ce mas'alar ko? Mun gane suratul mas'ala. To shikenan, menene jamhur suka tafi akai? Cewa
Sun tafi akan cewa in dai ko da yaushe za ta warware.
A'a, sun tafi akan cewa wajibi ne ta warware gashin kanta in za ta yi wanka ko kuma mustahabbi ne?
Ba wajibi ba ne, Mustahabi.
Shine ra'ayin wa?
Shine ra'ayin jamhur.
Me hujjojinsu?
Hujjojinsu na ɗaya su ma da ayar da take cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Akwai haraj in ya zamana cewa ko da yaushe sai ta
Ba haka ba ne. Ga Malam Abubakar, bismillah.
Akwai hadisin na Aisha
Malam Abubakar ya ce akwai hadisin na Aisha, wanne?
wanda
Wanda muka karanta, wanda muka karanta.
yawa wanda ɗaya daga cikin sahabbai yake fatawa akan hakan, wanda ta ce ta nuna masa cewa hakan ba daidai ba ne, a cewa in mai shi sai ya hukunci akan mai janaba cewa kada.
Ok, yana kun tuna abin da yake faɗa Malam Hamza? Yana magana inkarin na Aisha gawa ga Abdullahi danwa dan Amru, Abdullahi dan Amru. Abin da na faɗa shine yake nanatuwa. Muna yin karatu ne saboda masu kallon mu, amma ba saboda waɗanda suke gaban karatun ba. Su sun zo ne domin su samu lada. Ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bain illa
Nazalat alaihim
nazalat alaihim as-sakinatu wa hafatuhum ar-rahmatu wa hafatuhum al-malaikatu.
wa zakara.
Ai akwai ɗayan ko? Wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafatuhum al-malaika wa dhakara. Wannan ladan suka zo, amma ba dan su kiyaye karatu ba. Kuma da dalili yasa yau na ce sai an yi bita darasi da muka yi na ƙarshe. In an manta, kaga min babu aula a manta wanda idadi, wanda shine akhir dars muka yi magana, shine ƙarshen darasi. To Malam Abubakar dai ya dan kawo abin nan cewa Abdullahi dan Amru yana ba da fatawa cewa in mace za ta yi wankan al'ada ta tsefe kanta. Na Aisha ta yi inkari, ta ce to ya ce a aske makan mana kawai.
Gashi ni da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam muna wankan janaba a abin nan a mazubi ɗaya, in ɗiba ya ɗiba ba tare da sai na abin nan. Sai aka ce me? To almuhim wannan hujjar jamhur ne, shikenan ba sai an yi na kazi ba, shikenan hujja ɗaya, karo ɗaya da biyu da uku da huɗu da biyar. Na to ya ce saragowarsa ansa. Malam Muhammad. Na
Sai magana suka ce kuma akwai haraji idan aka ce wankan al'ada sai an yi al'ada ta yi wankan jaraba ya yi da babu haraji.
kawo dai wata hujjar kuma.
Wannan hadisi
Wannan hadisin da muka karanta na Aisha a wajen aikin hajji.
a wajen aikin hajji ake magana, ba wankan na aikin hajji ba.
In ma suka ce in ma ana magana cewa a warware ne, ai wannan ba wankan al'ada ba ne, wankan abin nan ne. Za ta shiga ta yi niyyar hajji ne kuma bata tsarkaka ba aka ce ta yi wanka. Kaga kenan baya da alaka da wancan. Sai me kuma? To ina sake nanatawa, amfanin karatu a kiyaye, domin ai za a bukaci aiki da shi. In ba a kiyaye ba to zai zama to ban sani ba, wato fa'idar ba za a same ta ba. Saboda lokacin da ake buƙata shi karatu ai na aiki ne irin wannan karatu. Kana da iyali tana al'ada kuma za ta tambaye ka, mai gida an ce wai sai an tsefe kai, to me za ka ce? To me za ka ce mata a matsayinka na kana zuwa karatu? Gaskiya ba kwa himmar da nasiha da aka muku gaskiya ba ta samu mazauni ba. Kamar yadda aka faɗa a darussa suka gabata, ba wai dole kowa, domin ba za a zamo ɗaya ba, amma Allah kalli in dai kana littafi ka riƙa kiyaye ɗan abin da ake karantawa. To ka iya tambaya ta, Allah gafarta malam, ta yaya zan kiyaye? Ai mun faɗa, ai mun faɗa cewa alal aƙalli abu uku za ka yi, shine mafi ƙarancin abin da za ka iya halarto kashi 35 cikin 100 na abin da aka faɗi. Menene Allah gafarta malam abubuwan? Na farko shine wannan karatun da muka yi ya zamo kana da littafi, kana kuma yin ta'aliki, kana ɗan rubuta wani abu a gefe, ɗan wani abin da kake so ka kiyaye. Ɗaya kenan. Na biyu, in an gama karatun nan, wannan darasi da aka yi recording ka je ka ji. Na uku, kafin a zo karatun ka yi bita. In Allah ya yarda in kai wannan kashi 35 zuwa 40 za ka kiyaye, domin ka yi duk abin da ya kamata. Ka zo da littafi, sannan yayin da ake faɗe ka ɗan rubuta wa'annan jumhur sun ce kaza, wane ne wane ne, a gaggauce dai ka ɗan yi abin da zaka yi, in ka kalla zaka iya halartowa. Ɗaya kenan. Na biyu, da ka tafi gida kafin a dawo wani karatun ka saurari wannan karatun da muka yi na yau. Na uku, kafin a dawo ba wai sauraron ba sai da littafi ba, ka iya ji kawai afuwan haka. Amma na uku kuma kafin a zo darasi sabo sai ka ɗan bi karatun, yayin da kake bi dama ka ɗan yi ta'aliki a gefe, sai ka ɗan tuttuno abubuwa. To in Allah ya yarda in kai haka kashi 35 zuwa 40 ko ka manta 60 za ka iya halarta wasu abubuwa. To ba kai ko ɗaya ba bawan Allah, ta yaya za ka iya tunawa in dai ba kwamfuta ne kai ba, ko kuma rikoda ne da kake rikodin a sa kuma ka maimaita, ai ba kai ɗan adam ne. Sannan muka ce zuciya, shi karatu ita zuciya ana akwai isti'dad nafsi ake cewa wajen shi ne neman ilimi. Wajen neman ilimi akwai isti'dad nafsi, shine in zaka zo karatu ka zo da zuciya ta cewa ga abin da nake so. Kamar yadda in ka je kasuwa kana da target, ko ba haka ba? Zan siyo kaya iri kaza saboda ina fata an samu riba iri kaza, ko ba haka ba? Malam ya na ga ka abin nan ka bar ga kaya ana ce ka ƙyale wannan, ga wanda nake hara. Dan me? Saboda kana da target akan wannan, kana sa rai cewa zuciyarka ta yi me? Ta ba da himma, hankalinka dai ya koma kan wannan. So zaka ba shi muhimmanci da kulawar da duk wata dabara da wani tunani zai iya zuwa maka dan ka ci nasara. Ba haka ba ne? Duk abin ma da zaka yi haka ne a rayuwa, ko kana so ka cimma wani abu sai ka istidad nafsi, ma'ana ka shirya kanka cewa ina son abin nan, ina so in cimma abu kaza, ina so in kai ga abu kaza. To wannan istidad, wannan shirin da kai wa zuciyarka zai taimaka wajen kace zan je karatu kuma ina so zuciya ki kiyaye min wani abu daga karatun nan. Da ka zo ba ka zo ba ne zan ce a ina zaka, wallahi za mu je mu dan abin nan ji karatu. A to daga dan jin karatu ai ka san ba daga kake ba, ka zo ne ka shiga cikin wancan hadisi ka samu albarkan majalisi, amma baka yi nufin zuciyarka ta kiyaye maka ba. Amma in ka yi nufi yayin da ka zo ana yi kana ƙoƙarin recording, ka iya kiyaye Uku, biyu cikin 10 babu laifi. In ka ƙara wata himmar, ka ƙara wata himmar, in Allah ya yarda zai zauna. Tunda dai in ba kai Allah ya ka na daban ba ne, wanda Allah yakan yi wasu bayi musu baiwar hadda, ana faɗa sun kiyaye, in suka kaɗe kansu kawai sai ga sun tuno. To yanzu ba a samu irin wannan da yawa, saboda duniya ta zuciya yanzu abubuwa sun yawa. To wannan shine abin da ya kamata. In za ka zo karatu ka shirya zuciyarka cewa ka zo don ka fahimta, ka yi aiki, don ka kiyaye ɗan abin da za ka yi kiyayewa. Shikenan, zan sake nanatawa, zan faɗi abin da muka faɗi darasi da ya gabata. Ina fata 'yan uwa su kiyaye. Ina ba da nasiha, in an yi karatu a riƙa ji ko da sau ɗaya ne, sau ɗaya karatun da aka yi rikodin minti 45 50, ka ji sau ɗaya zai maka amfani, za ka ɗan halarto ka kiyaye wani abu. Wannan matsala ta cewa mace ta tsefe gashin kanta ko kar ta tsefe yayin wankan haila bayan ta tsarkaka, malamai sun yi kasu gida biyu dangane da hukuncin hakan. Jumhur suka tafi akan cewa mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Dalilin su suka ce wannan hadisi da muka karanta wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Nana Aisha cewa unqudi sha'raki wa ghtasili, ki warware gashin kanki kuma ki wanka, ai lokacin da ta yi niyya ne na me, na shiga aikin hajji, tunda bata tsarkaka ba har daren da za a je Arfa, kuma dole sai an je Arfa ake samun aikin hajji. Sai to kenan ki wanka, amma ki tsefe gashin kanki in za ki wanka, ki taje kuma ki niyya ki je Arafa. Sai suka ce wannan ai ba wankan abin nan muka ce wankan da mutum zai in zai yi niyyar aikin hajji ko umra ai ba wajibi ba ne, mustahabbi ne ko? Har wasu suka dinga mamaki sun ɗauka wajibi ne. Har wani yake mamaki ce ashe ba dole ba ne, ce yi mana ga hadisi an faɗa malamai sa cewa wankan mustahabbi ne. Kun manta hadisin wannan balaraban ƙauye da ya taho kawai ya tadda ma'aikin Allah abin nan, an baro Mina, an baro Arafa afwan, sai ma'aikin Allah ya gan shi da tufafin shi da turare, sai ce kai fa? Ya ce ya ma'aikin Allah ai ne niyya yadda ka ganna ɗin nan kuma na biyo ta Arafa. Sai ce a'a, cire wannan kayan ka goge turaren, sannan in ka samu tsayuwa abin nan ratse da Arafa to shikenan ka samu aikin hajji. Sai masa umarni da me, kaga shi bai wanka ba ma, da ma turarensa da rigarsa a jiki duka ya taho. Kaga ashe ya nuna ba ce jika ka sake yin wanka ka yi niyya, a'a ba abin nan, ga kuma dalilai ne, an gane ko? Saboda haka suka ce wannan wanka ba na me ba ne, ba na wajibi ba ne, ba wankan haila ta ba, a'a wankan niyya ne na shiga aikin hajji. Abu na biyu, inkarin na Aisha Allah ya kare yadda a gare ta ga Abdullahi dan a'a Mas'ud kuma Abdullahi dan Amr ne dan As, Abdullahi dan Amr shine yake ba da fatawa mata in za su yi wankan haila su tsefe kansu. Nana Aisha ta yi masa inkari, ta ce ya ce a tsefe a aske kan kawai tunda dai haka yake faɗi, ko ba haka ba? Dalili na gaba wanda ya fito a fili shine wanda na faɗa amma ban karanta hadisin ba, na dai faɗi hadisin Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda. To hadisin Imamu Muslim ne ya rawaito hadisin, take cewa a Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha tace ya Rasulullah inni ashuddu dhafra ra'si, ina daure gashin kaina, nakan yi kitso in tufke gashin kaina, afa anquduhu li ghusl janabati, li ghusl janabati, afa anquduhu li ghusl janabati, in zan yi wankan janaba zan warware? Qala ma'aikin Allah ya ce inna ma yakfiki an tahsi ala ra'siki thalatha hasayati, ai ya isan miki ki kamfaci ruwa so uku ki zuba a kanki, kenan ba sai kin warware ba. A wata riwaya afa anquduhu li ghusl janabati wal haidha, li ghusl janabati wal haidha. Ku riƙe mu wannan ziyada din wal haidha. Shine a taƙaice hujjar jumhur abu uku na kawo, abu uku na kawo a taƙaice kenan dan mu kiyaye, kuma wannan ma sun isa mu kiyaye hujja. Abu uku na ambata ko nace jamhur dalilin su nace ba wajibi ba ne. Na farko hadisin da muka karanta da aka ce ki warware gashin kanki yi wanka, wankan niyya ne na aikin hajji, so ba wankan wajibi ba ne. Na biyu raddin Ummul Mu'minin Aisha ga Abdullahi dan Amr. Na uku hadisin Ummu Salama take cewa ina tufke gashin kaina sai na warware, ce a'a ya isan miki ki zuba abin nan kamfata uku ko ba sai kin warware. Amma a ciki akwai ziyada. Asalin hadisin bai ambaci haila ba, amma sai aka yi ziyada na haid wanda jumhur suka ce to gashi ma hadisi karar ya ce ma ta yi tambaya an ce ba sai ta warware ba.
An gane? To me abin nan, Imamu Ahmad Allah ya kara masa rahama da wasu malamai kaman wannan shine kamar yadda aka rawaito ra'ayin Imam Hassan Al-Basri da Tawus cewa sai ta warware gashin kanta wajibi ne inda za ta yi wankan al'ada. Dan me? Dan me? Suka ce abu na farko, wannan hadisin da muka ambata na aikin hajji mun yadda ba a wankan wajibi ba ne, amma in ya zanto a wankan abin nan mustahabbi, wankan yin niyya da aikin hajji ma an ce a warware, ina ko ga wankan haila? Ai min babu aula a ce shine za a yi me, za a warware a tsefe gashin kai in za a yi wanka. An gane ko? Yace innahu kana fil ihrami fa sahih. Ba ja wancan hadisin dangane da wankan ihrami ne, ba ja, haka abin yake. Lakin ghuslul haidi akadu al-aghsal, wankan haila ai shi yafi ƙarfi cikin wankan da ake yi na shari'a. Wa kad amara fi nabi sallama bima lam ya'mur bihi fi siwahu. A wankan al'ada an yi umarni da abubuwan da muka karanta a baya, ko ki kaza ki kaza ki kaza, har wata mata take me, take ƙara tambaya, aka yi ta nanata mata yadda za a yi wanka, har ma da ƙari ko ta tabbata abin nan ko yawwa da sauran. Kaga ai an nanata abubuwan da ba a faɗa ba a ragowar wanka, kamar wankan janaba ko wani wankan, amma a na haila an yi me, an yi akka da wasu maganganu domin muhimmancinsa. Min ziyadati tatahhur wa mubalagha fihi. To in haka ne, to ai wancan wanka na haila shi ya fi cancanta a tsefe kai, tunda a nan ma gashi an abin nan, ko ba haka ba? Abin da suka faɗi kenan, suka ce mun yarda wancan hadisi ba maganar wankan haila yake ba, wankan niyya ne na ihram na mustahabbi. To amma ai a shi ma an ce kaza, ina ko ga wankan da yake wajibi ko? Yawa. Ga kuma dalili na biyu, inkarin Ummul Mu'minin Aisha ga Abdullahi dan Amru. Sai malamai ta ce ai shi yana cewa ne in za a yi wankan janaba, mu kuma magana muke game da wankan haila, abubuwa ne daban-daban, ko ba haka ba? Amma inkaru Aisha radiyallahu anha ala Abdullah bin Amr radiyallahu anhu innama kana li amrihi lin nisa bi naqd rusinna fi ghusl al janaba bila shak. Saboda haka wannan daban ne ko? Shi yasa ma Ummul Mu'minin ta kafa hujja da me? Da wankanta da ma'aikin Allah. Tace ya ajaban libn Amr, hada ya'muru an-nisa idza ightasalna yanqudna ru'usahunna afala ya'muruhunna an yahlikna ru'usahunna. Yace sa aske kan mandu shikenan. Tace laqad kuntu aghtasilu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ayyam, mun muka yi wanka ne da ma'aikin Allah cikin abin nan mazubi ɗaya, bai ce ba in tsefe kai. Kaga ashe mas'alar ta sha bamban. Wannan magana haila muke, wancan ko yawa wankan dama dai wankan janaba wannan muttafaqun alaihi ba sai an tsefe kai ba, ko ba haka ba? To kaga ashe ba abin na kai ko? Saboda haka sannan kuma hadisin Ummu Salama radiyallahu anha mun karanta cewa ziyada na cewa wal haidha da yake cewa da take cewa afa anquduhu fi ghusl janabati wal haidha, haidha din ziyada na haidha, Sheikhul Albani ya ce shazzi ne, bai inganta ba. An gane ko? Ambatan janaba, ambatan haila a cikin wannan. Saboda haka babu wannan, lam yathbut, bai tabbata cewa ita ta tambaya ne game da wankan janaba. An gane ko? Ta ce inni mara ashuddu dhafra ra'si, ina tifke kaina, afa anqudu li ghusl janaba, tace zan tsefe kan in zai wankan janaba, ba haila ziyada na haila din bai inganta ba, shazi ne. Saboda haka babu wannan. An gane ko? Abu nawa na ambata? Aba uku ne. Na farko hadisin muka ce hadisin da muka karanta a wannan babi cewa in ya zanto wankan mustahabi ne, to ai wankan haila wanda ke wajibi aula. Abu na biyu muka ambaci raddin inkarin ummi cewa ana maganar wankan janaba. Na uku ga hadisin Ummu Salama, ziyadan bata inganta ba. Saboda haka muna kan asali cewa wancan, wai me yasa ba kwa kiyayewa ne har wala yana abin. Abu nawa muka ambata? Uku. Can ma mun ambaci a taƙaice uku uku, ko ba haka ba? Allah ya kai mu ranar da za mu yi tambaya uku uku mu je ko za a ba da amsa. To saboda haka wani ra'ayi ne ya fi ƙarfi? Malamin da ya yi tawdi al-ahkam sharhin Bulugh al-Maram shine wa? Al-Bassam ko?
Abdallah Al-Bassam sai ya ce a cikin Tawdih al-Ahkam, bayan ya kawo waɗannan maganganu sai ya ce wa bi hadha, da waɗannan dalilan da aka koro aka yi bayani, fa madhhabul Imam Ahmad qawiyyun fi hadhihi al-mas'ala. Mazhabar Imam Ahmad ta cewa mace in za ta yi wanka ta tsefe gashin kanta, wankan haila ta tsarkaka za ta yi wanka, ya ce qawiyyun fi hadhihi al-mas'ala. Magana tana da me ƙarfi, kuma hakan ne ko ba haka ba? Tana da ƙarfi in ji shi. Yace amma wa anna hamlal hadithaini al istihbab mahmalun hasan. Yace amma in muka ɗauki hadisan ma biyu muka ɗora a ma'aunin istihbab cewa mustahabbi ne kamar ra'ayin jamhur, shi ma din babu laifi a hakan. Sai ya faɗi wancan cewa matsalar ra'ayin farko yana da ƙarfi, amma dai masu ra'ayi na biyu ma su ma mahmal ne hasan, abinda suka tafi a kai shi ma babu laifi, saboda su ma ɗin sun kawo dalilansu na cewa ba shi shine ra'ayin jumhur, shine ra'ayin jumhur wanda mafi yawan kuma malamai shi suka tafi kai har a wannan zamanin. An gane ko? Shine ra'ayin Sheikh bin Baz da wasu malamai na zamanin nan sun taba kan cewa ba dole ba ne sai ta warware. To amma Sheikh Al-Albani Allah masa rahama ya ce a ra'ayin Imam Ahmad shi yafi ƙarfi. To wannan mas'alar kenan ta hukuncin mace ta warware gashin kanta ta tsefe yayin da za ta yi wanka na haila bayan ta tsarkaka, shine malam ya kawo. To sai mu ce me ra'ayin Imam al-Bukhari? To ya ce babu naqdul mar'ati sha'raha inda ghusl mahid, babin da yake bayanin mace ta tsefe kanta in za ta yi wankan haila. Me ra'ayinsa kenan? Yana goyon bayan ta tsefe. Daga babin zaka gane me yake nufi. Yana goyon bayan ta tsefe dan gashi ya kace ta tsefe in za ta yi, kuma ya kawo wancan hadisin. Har a can ma babu imtishatul mar'a inda ghusla ya sake nanatawa da wata siga ya sake da karfafar magana. Kaga kenan ra'ayin shi kamar ya tafi akan cewa ta warware. A wannan hadisi na yau da muka karanta, akwai matsala guda biyu da nace malamai sun yi magana akai a cikin hadisin. Matsala ta farko shine faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, man ahabba an yuhilla bi umratin falyuhlil. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka taho daga Madina za a taho Makka, kafin a ƙara so yayi wannan umarnin cewa dukkan wanda bai koro hadaya ba yayi niyya da me? Da umra, ya canja niyyar shi. Farko a can miƙati duk niyyar hajji aka yi baki ɗaya, duk niyyar hajji aka yi. Amma da aka taho, ko da yake Nana Aisha radiyallahu anha ta ce wasu sun yi niyya da aikin hajji a riwayar da ta gabata, kamar yadda fa'ala ba'dhum bi umratin wa ahla ba'dhum bi Hajj. Mutane wasu sun yi niyya da umra, wasu sun yi niyya da hajji. Sai ma'aikin Allah ya ce duk wanda yi niyya da hajji kuma bai koro hadaya ba, yayi me? Ya warware niyyarsa, ya canja ya mai da ita umra. An gane ko? To kaga nan sai ya ce man ahabba. Kenan kaga a wancan lokacin kamar ya kwadaitar da su ne, amma umarnin ba na abin nan ba ne ko ba na wajibi ba ne. Sai dai kuma daga baya ya ƙarfafa maganar cewa lalle dukkan wanda bai taho da hadaya ba yayi me? Ya ajiye niyyarsa ta umra, ya ta hajji ya mai da ita umra. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya ya faɗi cewa kai jama'a, ni ma fa dalilin da yasa ban canja niyyata ba saboda kaza ne. Ko ba haka ba? Ya faɗa, ya faɗa, ko ba haka ba? Ya faɗa cewa ni ma dan da a ce na zo da hadayata da na yi me? Da na yi niyya da na aje niyyata, laula anni suktul hadiya la halaltu bi umra. Haka ya ce, ba dan na taho da koro hadayata ba, ni ma da umrar zan yi. Kuma a wata riwaya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu la masuktu alhadi. Ba dan in na yanke ra'ayi, yanke magana ba na koma da baya ba, ai da tun farko ban taho da hadayar ba, dan me in taho kawai in yi umara kai tsaye. Amma tun da na taho da hadaya ta, duk wanda ya taho da hadaya to ba zai yi abin nan ba sai ya yi hatta abin nan, ya aya take abin nan, sai ya kai ga inda hatta abin nan ya bulugul hadiyu mahilla, har sai ya kai hadayarsa ta je inda za a yanka ta. Kako ba zai ya fasa ba tunda ya riga ya koro hadaya kuma ya yi niyya da hadayarsa, to ba zai yi warware niyyarsa ba har sai ya soke hadayarsa ko ya yanka hadayarsa. Shi yasa ma yake cewa ba dan na riga na yanke shawara na taho ba, ni ma da zan abin nan. Saboda haka me yasa ya faɗa hakan? Dalilin da yasa ya faɗa haka domin ya nuna wa sahabbai ne, domin ya yi hakan ne don a warware wata aƙida da suke da ita kafin musulunci na cewa ba a yin umra a watannin hajji.
Sai ya ce a'a, za a iya yi. Shi yasa ya ce ku yi. Har sahabbai suka yi me? Suka fara ja da baya. Yanzu ma je mu fita abin nan, mu je Mina ranar tafiya hajji, muna tsayar mani, ma'ana mun riga mun zo mun yi umra kuma mun zauna a gida kamar wanda baya abin nan, mun zama wanda ba su abin nan ba a watannin hajji, ko mu dawo mu yi niyyar hajji. Sai manzo Allah ya ce eh, ku yi haka. Law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtul hadiya. Ba dan ni ma na tauda na ba, haka zan yi. Dan ya warware me wannan al'adar ta jahiliya cewa suna hana yin umra a watannin me aikin hajji. Yace lawwa lahum awwalan annahu yuridu minhum al-umrata raf'an li sunnal jahiliya, dan a soke wancan al'ada ta jahiliya. An gane ko? Shi yasa ya faɗi wannan, kuma ya tilasta su akan cewa ni ma ba dan na yi abin nan ba da ban yi ba, ba dan na tawo da hadayata ba da zan canja niyya. Abu na biyu, sai abin da ƙarshen riwaya din ba a ce kala Hisham ba, a riwayar dama akwai ziyada na kala Hisham. An gane ko? Hisham ya ce walam yakun fi shay'in min dhalika hajjin wala samu wala sadaka. Bayan na Aisha ta gama aikin hajjinta, babu wani hadaya da ta ba da ko azumi da ta yi ko kuma sadaka da ta ciyar, ma'ana ba komai a kanta. Shine Imam al-Qurtubi a Sahibul Mufhim, wanda ya sharhin Sahih Muslim, yake cewa wannan ashkala zahiru hadha al-hadith min nafi thalatha. Yace akwai iskali tunda cewa aka yi na Aisha ta yi me, manzon Allah cewa yayi ta sanya niyyar aikin hajjinta, umararta a cikin aikin hajji. Haka ya gaya mata, ya ce tawafuki bil baiti wa sa'yuki baina safa wal marwa yakfiki an hajjiki wa umratiki. Kenan abu nawa ta yi? Biyu, hajji da umra. Kuma mutumin da ya hada hajji da umra me yake nan? Kirani. Kuma duk wanda ya kirani me zai yi? Zai yi hadaya, kamar wanda ya tamattu zai yi hadaya, ko ba haka ba? Mala, ai ka san aikin hajji kirani ko? Kai malam, eh, to tamattu fa me bambancin su? To malamin ne ya gaya mana me bambancin kirani da tamattu aikin hajji. To bari mu dawo nan. Wataƙila ba su taɓa zuwa hajji ba, shi yasa ba su karanta wannan babin ba. To ga Alhaji, bismillah.
Shi tamattu za ka yi, za ka ɗauki daɗi, za ka yi umara, ka cire haramin ka, ka ɗan huta.
Shi yasa ma aka ce da shi tamattu, daga mut'a ne.
Shi kuma kirani an
Faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj, kaga tamatta'a, yayi tamattu, yayi ji daɗi. Saboda me? Saboda shi tamattu dama in ka je Makka kafin a fita aikin hajji za ka yi umra. Umra kuma dama lokaci ne kankani, kwana ɗaya ne, lokaci sa'o'i ne, sa'o'i ne. Kana gamawa sai ka koma ka cire iramin ka, ka ci gaba da ka sanya turare, ka zama halal. Komai da ake aka hana za ka yi. Shine tamattu, ka ji daɗi. Ka je ka yi umra, sannan ka cire ka zauna ka ci gaba da zama kamar ɗan gari. Shi kuma kirani gwama za ka yi, labbaik Allahumma umratan wa hajjan, na yi niyyar umra da hajji tare. Saboda haka za ka yi ta me? Kana aiki ɗaya amma abu biyu ne a cikin ɗaya. To Nana Aisha sai aka ce ki sanya abin nan umrar ki cikin hajji, sai ki abin nan, ko ba haka ba? Yace to amma a nan sai ake cewa ba a ba da ɗaya daga cikin abu uku da ya kamata a yi ba. Dama abu uku ake ko? In mutum yayi ba abin nan yayi kirani ko tamattu, bai da ko dai yanka hadaya ko kuma me? Ha? Azumi ko kuma ya sadaka ko ya ba da sadaka. Ina ayat take? Fa fidyatun aw sadaqatun aw nusuk, gashi nan. Fa fidyatun aw sadaqatun aw nusuk, ga abubuwa uku. Sai aka ce duba ta bayar ba na. To wannan ba magana Aisha ba ne radiyallahu ta'ala anha, magana Hisham ne. A wata riwaya dama an ambata, nan bai kawo wata da muktasar ne, amma ya ce qala Hisham a can, walam yakun fi shay'in min dhalika hadin wala sam wala sadaqa. Ya aka yi aka to sai aka ce a'a, ba haka sha'anin yake ba. Shi Imamu Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, sai ya ce da ya ga wannan magana ta Hisham sai ya ce i watakila ai saboda wancan abin da aka ce ki dakatar da umarki, amsiki an umratiki, kamar yadda muka karanta a waccan riwaya din, ko ba haka ba? In ku koma baya riwayoyi za ku ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya wa Nana Aisha ko a wata riwaya me ya ce da ita?
Amsaki an umra take. A wata riwaya kuma da'i ko kuma urfudi, duk ya kawo, ki bar umrar, ki ƙyale ta. Sai suka ɗauka, to in haka ne dama ai tun farko ma niyyarta menene? Hajji. Saboda haka kuma da aka ce a canja umra, umra ba ta yiwu ba, sai ta yi me? Sai ta koma niyyarta ta farko. Yace watakila shi yasa ba a yi ɗaya daga cikin abubuwan da guda uku da aka ce wanda ya yi kirani yi ba, shine sai abin nan na ta yi ta ifradin ta kenan, dama abin da ta yi niyya ifradi ne. Saboda haka shi al-Qurtubi sahibul Mufhim sai ya ce a'a, wa ka'anna Iyadan lam yasma qawla. Yace alqali yayi mantuwa, yayi mantuwa. Yace ai da ya tuna a baya Nana Aisha cewa ta yi kuntu mimman ahalla bi umra, haka tace wasu sun yi niyyar umra, wasu sun yi niyyar haji, ni ko ina cikin wanda muke niyyar umra, ta kuma zaka ce ta yi niyyar haji? Ya manta, tunda ka san ana wani lokaci sai ka sha'afa. Sannan kuma ya manta cewa ga hadisi mun karanta a baya, Nana Aisha ta faɗa take cewa manzo Allah sallama dhaha an nisa'ihi bil Bakari, ya yanka wa matansa hadaya na me? Na shanu. Mun karanta shi ma ko mun karanta ba? Eh, a daina yin rikodin ana zuwa aje, gaskiya ba zai yadda ba, a riƙa sauraron karatu. Mun karanta har muke magana game da cewa layya ake nufi ko hadaya. Malamai suka ce abu ɗaya ne, a tunda su aikin hajji suka je, da ta ce zaha ba tana nufin layya ba ne, in tana nufin hadaya ne, tunda duk ibada ce iri ɗaya, illa wannan ana yi aikin hajji, wannan kuma ana yi a gida. Mun faɗi wannan ba ko ba haka ba? Ko dai karatun yawa a dakata a aje, mu je mu bitan na baya tukun. Eh,
Ana koran mutane da yawa daga sun koma Bauchi.
saboda haka aina na Aisha dama ta faɗa cewa an yanka musu hadaya. Saboda haka abin da ya faru shine har mun karanta cewa malamai suka ce shin ana iya yanka wani layya ko hadaya ba tare da an sanar da shi ba? Domin bata sani ba, ita ma labari aka bata, ita ma labari aka bata, aka ce ga ma'aikin Allah yanka iyalansa, ai ba shawarar su ne ma ba. In zaka yanka sai ka je ka ce madam to ke me yake so a yanka miki? A kawai in kaga kana da ikon rago ne rago, in kana da ikon sa ai raƙumi raƙumi sai ka yanka, ce to kaza bana za mu yanka, tunda kai kake abin nan ko sai dai aga kayo ka kawo. Saboda haka ba yana nufin ba ta yi abin nan ba a yanka mata ba ne, an yanka. Wannan matsala biyu malamai suna korowa dangane da wannan hadisi. A taƙaice kenan ba sai mun tsawaita ba. Babu malai ya ce babi la taqdi al-haidhu sala. Al-haid mai haila in ta tana al'ada ba ta rama sallah bayan ta yi tsarki. Wannan ma mun karanta a wani babi a baya, ko ba haka ba? Wa Aisha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha Allah ya kara mata yadda, anna imra'atan qalat laha, wata mace ta zo take tambayar Nana Aisha tace atajzi ihdana salataha iza tahurat, shin idan mace ta yi al'ada ta tsarkaka sallar da ta bari baya atajzi ma'ana ataqdi za ta rama su ko kuma a'a? Faqalat, sai Nana Aisha tace da wannan mata a haruriyatun anti, to ke ko kina cikin waɗancan mutane haruriya, shi yasa kika yi wannan tambaya? Tace kunna nahidu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin ma'aikin Allah mu mata muna yin al'ada, fala ya'muruna bihi, ma'aikin Allah baya umarta mu mu rama sallah, aw qalat fala naf'alu, ko tace ba ma rama sallah. Wannan hadisi kamar yadda malaika babi yana bayani akan cewa mace in ta yi al'ada za ta bar sallah, amma za ta me sallar da ta riske ta cikin al'ada ba za ta rama ba, amma azumi fa za ta rama. Ko mun karanta hadisi akai, ba sai mun tambaya ba saboda kada mu takura da yawa, ko ba haka ba? Yawa, mun karanta a can babi na baya, babu tark alhaid as-sawma, babin da yake bayanin cewa mai al'ada ba za ta yi rama, ba za ta yi azumi ba in tana al'ada, amma za ta rama. A cikin shine hadisin da ma'aikin Allah yake cewa alaysa idza hadat lam tusalli wa lam tasum, shin mace in ta yi al'ada dama ai ba ta sallah ba ta azumi, ba haka ba ne? Sai suka ce bala ya rasulullah, ƙwarai haka ne. Wa yake tambayar su? Manzon Allah sai sallama. Kenan ya zama takrir ne, dama abu ne sananne a wajen su. To an ce abin nan ko na kisatu aklin wadin, suka ce wa ma naqsu abin nan aklina wa dinina, ya ma'aikin Allah an ce muna da rauni cikin, muna da tawaya cikin addini da kuma hankali, menene tawayar mu? Sai ya ce shin A cikin ku idan mace ta zo ba da shaida, ba za a samu wata ta rufa mata baya ba, shaidar mace biyu, ko ba haka ba ne? Suka ce ƙwarai da gaske. Ce to ai wannan shine tawaya ta abin nan, an abin nan an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. In ɗaya ta abin nan kuskure, ɗaya ta tuna mace ga yadda abin yake. Allah ta'ala ya ambata cikin Qur'ani ko? Sannan sai kuma ya ce amma dangane da tawayar addini, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Kuma shin ma'aikin Allah yake gaya musu, su matan yake cewa shin in mace ɗaya daga cikin ku ta yi al'ada, shin ba tana aje sallah ta aje azumi ba? Suka ce haka ne. Yace fa zalika min nuqsani diniya. To ai shine tawayar addinin nata, tunda mutum bai azumi bai sallah kan ai kaga an samu tawaya. Kaga wancan hadisin ma ya nuna mace in tana al'ada ba ta ne ba ta sallah, ba ta azumi. To wannan macen, matan nan sai ta ce cewa dan me yasa daga baya kenan, dan me yasa Ummul mu'mina idan mun yi al'ada sai a ce ba za mu rama sallah ba? Sai ta ce ah, to ke ko cikin waɗancan mutanen kike a Haruriya? Sai su waye Haruriya? Su ne mutanen da aka fi sani da Khawarijawa, mutanen da suka kasance cikin tawagar Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Suna lokacin da aka samu saɓani tsakaninsa da mutanen Sham ƙarƙashin jagorancin Muawiya, Allah ya kara masa yadda. To bayan an yi saɓani har ya kai ga yaƙi, shikenan sai aka zo akan cewa ayi sulhu. Sayyidina Ali ya kawo daga ɓangaren sa ainihin mutum, shi kuma Sayyidina Muawiya ya kawo mutum daga ɓangaren sa. Shi ma ba sai na tambaye su wane ne ba, Malam Sagiru, saboda ba dama mun riga mun san su tunda, ko ba haka ba, waɗanda aka zabo daga wannan bari da wannan bari don su yi hukunci. Saboda haka sai Khawarijawa suka ce, ko ba haka ba, sai suka ce na an manta. Allahu akbar. Yace su ma an manta, amma ko wanda bai manta ba na ga Malam Muhammad Nazir, ka manta? A haba malam, to abin kuma ya zama azima kenan. To komai ma manta shi ake kenan. To akwai matsala gaskiya a wani wajen, akwai matsala a wani wajen. Abu Musa al-Ash'ari daga ɓangaren Sayyidina Ali, Amru bin As a ɓangaren Sayyidina Muawiya, su ne aka sanya su yi abin nan, ayi abin nan tahakum. Wayancan wasu jama'a daga cikin mabiya Sayyidina Ali sai suka ce ai an mika hukunci ga wani Allah. Suka ce inil hukmu illa lillah, la hukma. Suka ce to ai an bar Allah kenan, an yi shirka, an kawo su cewa su alhali ga Qur'ani. Suka yi tawaye, sai suka balle, suka koma wani dan gari da ake cewa shi Harura, kamar mil 2 daga garin Kufa, haka dan gefen gari. Kuma suna da yawa, suna da yawa, saboda sun kai wajen mutum 8,000, mutum 8,000 suka yi tawaye. Amma sai na Aliyu sai tura Abdullahi dan Abbas ya je ya yi munazara da su, ya tattauna da su, mutum 2,000 suka dawo suka tuba, domin sun yi kuskure, sun kafirta ɓangaren Muawiya da Sayyidina Aliyu gaba ɗaya. Suka ce kowa ya zama kafiri sai su kadai ne musulmi, duk wanda ya yarda da wannan abin da aka yi. Saboda haka bayan mutum 2,000 sun dawo, Sayyidina Aliyu ya haɗa rundunar, aka je aka yaƙi ragowar mutum 6,000. Su ake cewa Khawarijawa. Duk wanda yake da irin wannan aƙida ta tawaye ga shugaba ake cewa da shi khariji, wanda i tawaye. To shine ake cewa Harura, ƙauyen da suka ƙaura suka tare bayan sun yi bijirewa shugaba Sayyidina Ali da Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. An gane ko? To su ba su yadda da hadisi ba, an gane, suna inkarin cewa mace mai al'ada za ta yi sallah. Dan me suka ce mu ba gani a Qur'ani ba, mu Qur'ani kawai? Tunda su ma sun kafirta duk wanda za su rawaito hadisin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina za su samu hadisi? Sai ka ce Qur'ani kadai. Saboda haka suka yi inkari. Shi yasa Nana Aisha take tambayar wannan mata, kina cikin mutanen da suke cewa ko ana al'ada za a yi sallah? Kina cikin? Sai ta ce a'a, ni dai na zo in yi tambaya. Tambayar wannan mata kuwa watakila yanayi ne ya sanya, tunda ka san sha'ani na ilimi, ko ba haka ba? Sha'ani na ilimi zai iya zamowa bata sani ba, ko kuma bata san dalilin ba. Yana da kyau tana so ta gane me yasa, me hikima. To malamai suke cewa Nana Aisha ta yi mata raddi da abin da ya kamata duk wanda yake inkari na sunna ka yi masa raddi. Ta ce haka annabi ya ce, shikenan magana ta kare, ko kuma sai ku je ku faɗa mun za ku faɗa. Zamanin manzon Allah sallama muna al'ada kuma ba a cewa mu rama sallah, amma akan ce mu rama azumi. Shikenan, ba wani bayanin da kaza da kaza, haka annabi ya ce kawai sallallahu alaihi wasallam. In ya inganta daga annabi to kuma sai me? Magana ta an gama, an gama.
Ba ta yi mata wani dogon jawabi ba. Da ta ce me yasa ke kina cikin, ta ce a bana cikin su. Ta ce to ga dalili, manzon Allah ne haka ya nuna mana, a zamaninsa haka ake yi. Saboda haka wannan abu ne tabbatacce, kuma ga hadisi da makaranta ma hadisi na baya. Saboda haka wannan hadisi abin da yake bayani kenan cewa mace in tana al'ada ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, amma za ta rama me? Za ta rama azumi. Wala taqdi al-haid as-sala, amma ba za ta rama abin nan ba, sallah ba, ba za ta rama sallah da ta riske ta cikin kwanakin al'ada ba, cikin kwanakin al'ada ba. Sai babi na gaba, malai ce bab annawma al-haidhi wa hiya fi thiyabiha, babin da yake bayanin mutum yana iya kwanciya da iyalinsa a shimfiɗa ɗaya tana al'ada a cikin tufafinta na al'ada, ma'ana ta tsare jikinta. An gane ko? Mun karanta wannan ma hadisi da ya gabata cewa al'adar Yahudawa in mace ta al'ada sai su sallame ta ma daga gidan gaba ɗaya ko su kaurace mata. Musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka musulunci ya koyar ba, har ma yake me yake duk mu'amala da mai al'ada, kuma ya bayyana cewa mai abin nan isna'u kullu shay'in illa annika, ba ana komai ba da mace mai al'ada in ba tarawa ba. An Ummi Salama radiyallahu anha, daga Ummu Salama Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yadda, hadisu haidhiha ma annabi, da take ba da labarin hadisin nan makaranta cewa wata ran tana kwance da ma'aikin Allah sai al'ada ta zo mata, sai ta silale, sai manzon Allah ya ce anu fisti, al'ada ce ta zo miki. Ta je ta sanya tufafi, sai ya ce ta dawo, sai ta kwanta fil khamilati, a cikin mayafi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun makala fi hadhihi riwaya, a wannan riwaya sai kuma ta ce inna nabi sallallahu alaihi wasallama kana yukabbiluha wa huwa sa'im, ai ma'aikin Allah ma yakan sumbanci iyalinsa alhali yana mai azumi. Wannan hadisi ya nuna cewa ashe babu laifi. Dama mun karanta hadisin baya can baya a wani babi, bab man samman nifas haidan, mun karanta shi a baya, Ummu Salama take ba da labari. Saboda haka ya nuna babu laifi mai al'ada ana iya zama tare da ita a ci abinci, abin nan a kwanta shimfiɗa dai duk babu komai, muddin dai ta tsare kanta. Ma'ana abin da aka haramta ga mijinta shine daga cibiyar zuwa gwiwarta. Kuma game da sumbanta, hadisi na Aisha ya tabbatar da wannan ko, amma sai na Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukabbiluni wa huwa sa'im, ma'aikin Allah yakan sumbance ni yana azumi. Sai ya ce wa ayyukum yamliku irbahu ko irbahu kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu, cikin kuwa ke iya mallaka sha'awarsa irin yadda ma'aikin Allah yake mallaka. Jan hankali cewa kada kuma ka ce tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ni ma zan yi ci, to ka kiyaye kanka, sai in ka san kana iya kiyayewa. Bab shuhud al-haid al-aidaini wa da'wat al-muslimina wa ya'tazil al-musalla, babin da yake bayanin shuhudu al-haid al-aidaini, mai al'ada ta halarci filin idi, wa da'wat al-muslimin, ta halarci addu'a ta musulmai, wa ya'tazilna al-musalla, kuma ta wato kauracewa inda za a yi sallah. An Ummi Atiyya radiyallahu anha, daga Ummu Atiyya Allah ya kara mata yadda, qalat tace sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallama, na ji ma yake sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa takhruju al-awatiq, yan mata awatiq za su fita sallah. Awatiq daga al-itqu ne injimala, jam'u atiq yani al-jariya al-baligha. Me yasa ake cewa awatiq? Wa'yantattu. Wani yanci ake nufi? Yake cewa ma'anarta ma'ana utikat, ma'ana balagat, ta balaga. Wakila alati qarabat al-bulugh, ko wacce take dab da balaga. Sai yake cewa ma'anan al-itqu abin da ake nufi summiyat atiqan li'annaha utiqat min abiha imtihaniha fil khidmati wal khuruj fil hawaii, an yanta ta gabarin fita zuwa sayo kaza sayo kaza aiki. In mace ta kai wani Munzali ba ta mi a wani zamani, a zamanin farko, yawwa, in ta kai wani Munzali na balaga sai a killace ta a gida, ba ita ta yantu daga aiki, ba kai ba zuwa ce ba ne abin nan kasuwar Rimi, bare kuma ta je Sabon Gari. In ba ta je Rimi ba, ai ko ba ta baki asibiti, ai ba ta je ko mu ba, sai a ce ta tauma a wannan kura ma ta je ta wuce ba ne wani garin ma. A kaga wannan ke nuna abin tarbiyyar da to kuma sai a yi kuka game da matsala. An samu matsala tunda an sake su abin nan.
Ko da yake ai ba kasuwarta ma tana hannunta a abin nan, a wayarta, wanda ya fi kasuwa ma ta ci ga duniya ma har ƙarshen duniya ta ji. An buɗe ƙofar fitina. Amma su wancan zamani shi yasa suka zauna lafiya, dan mugarayat abubuwa na rudi sun takaita gare sai suka zauna lafiya, zuciyarsu ta zamo. To shi yasa ake cewa da su awatiq. An gane ko? Sai ya ce wa zawatil khudur, da ma waɗanda ake killace su a cikin gidaje. Aka ce zawatil khudur su ne waɗanda alkhidr shine as-sitr, waɗanda ake sitircewa. Ashe su zamanin dama har da 'yan matan da ake ɓoye su, ba wanda zai iya leƙowa, ba a ma iya gane gidan wani da ya in ba dalili yake shigar da wani ba, in ba ɗan gidan ba ne ma, saboda an manta ma da ita, tunda ba ta daina fita tuntuni, har ma ta kai munzalin da ma ta ma ɓace gabarin gani, ba ma san da mace a gidan.
Li jamaliha.
Na
Li jamaliha.
ba li jamaliha ba, li bulughiha, ta kai munzalin aure, ta kai munzalin aure. In yarinya ta kai Munzali to ai bai kamata kuma sai kuma a killace ta a gida, sai a killace saboda ta kai munzalin aure.
Su mijin da suke bayarwa malam.
Karatu ai galibi iyaye suke karantar da yaya, galibi a wancan zamani iyaye suke karantar da yaya. Kai ko karatun boko kake faɗa? Ka ji wai karatu boko, ka ce dai boko ko in ba boko ko ba ai ba batun karatu. Mutanen da ai hatta ma a zamanin ma nawa iyayen su karantar da su addini, a hannun iyaye suke haddace Qur'ani ko su haddace mafi yawa a hannun na ko malami ya zo soro ya karantar da su ko abin nan, duk gashi nan karatu ana yi amma na addini. Kai kuma wataƙila karatun fita titi kake faɗa, inda za a shekara 19 ana tafiya a titi. To ba wannan muke magana ba, wannan karatun duniya ne, ba a babin mu yake ba. Muna karatu na sanin Allah da ma'aiki. Yawwa, saboda haka su dai suna guje wa fitina, kuma Allah ta'ala ya tsare su ga barin fitina saboda sun bi sabubba din na samun salama da aminci. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Ummu Atiyata, Allah ya kara mata yadda, yayi umarni a fitar da 'yan mata, hatta ko dai wa zawatul khudur aw al awatiqu zawatul khudur, ko kuma 'yan mata da ake killace su a gida, wal huyyad da masu al'ada, wal yashhadna al khaira, su halarci alkhairi, wa da'watal mu'minina, da addu'ar mummunai, wa ya'tazilu al huyyad al musalla, masu al'ada su kaurace wa filin sallah. Qila laha al huyyad, sai aka yi mamaki, har mai al'ada ma za ta fita idi? Fakalat, sai ta ce, alaysa tashhadu arafata wa kaza wa kaza? Ah, mai al'ada ba ta zuwa Arafa? Ah, kuma ba ta zuwa kaza da kaza, guraben ma da ba wannan ba tana zuwa. Saboda haka za ta fita idi. Manzo Allah ya ce a fidda su, sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi akwai fawaid da ya kamata a ce mun dan karanta, kuma hadisai babi uku ya rage mana sai mu kammala. Ina ga mu dakata a nan, darasi na gaba sai mu kammala ragowar babin. Allah ya amfana da mu cikin abin da muke karantawa. Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasar mu, ya tsare mu daga dukkan fitina. Allah ta'ala ya shirya mana zuriya. Allah ya kare 'ya'yan musulmi duk inda suke. Allah ta'ala ya buɗe mana kofofin arziki da kuma yi mana albarka cikin arzikin mu, ya ba mu damuna mai albarka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.